Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wani mutum ne ya taso ya tari yaro guda daga cikinsu yake faɗin, "Kai, wai menene kuke wannan gudu ne haka?" Sai yaron ya ce, "Wai Fatiman da aka ce Gajiye ta kai ta Saudiyya ita ce ta zo inda muke yau." "Kai ɗan nema, waye ya faɗa maka ita ce?" Yaron ya ce, "Dula ƙaninta muka ji yana faɗin Fatima ce ta zo. Shi ne mu ma muka bi shi a baya muna faɗin." Malam Habu ya bi bayan yaran a hankali inda ya ga sun dosa daidai ƙofar gidan ya samu guri ya faka motar shi. A hankali na ɗaga kaina na kalli gidan inda aka haife ni kuma mahaifiyata take rayuwa da ‘yan uwana a ciki. Sai na ji har wasu hawaye masu zafi sun ɗan gangaro min a fuskata a hankali. Abdul yana shiga cikin gida tare da abokan shi iske Inna zaune a bakin murhu tana kaɗa miya. Ganin da ta yi musu kamar waɗanda aka koro daga waje ya sa ta miƙewa tana tambayar, "Menene? Me kuke shigowa? Kuka shigowa mutum haka cikin tashin hankali?" Abdul ya ce, "Wallahi Inna, Fatima ce ta zo." Zumbur Inna ta ƙarasa miƙewa da abin kaɗin a hannunta ta ce, "Me ka ce shin?" Ya ce, "Fatima dai da kika sani." Mariya daga ɗaki ta ce, "Kai kan dule wallahi ka bani da wannan muguwar ɗabi'a taka. Wace Fatima ɗin? Fatiman da ko sanin ta baka yi ba za ka ce wai ita ce ta taho?" Ta ce, "Wallahi in ƙarya nake ki shaƙe ni. Da idanun nan nawa fa na ganta cikin wata mota." Da sauri na ƙara mayar da duba na kan gidan cike da tunani iri-iri a zuciyata. Na ɓalle murfin motar na fito riƙe da hannun Aisha. Ina ƙarewa gidanmu na ƙasa kallo cikin tausayi nake tuna cewa wai mutane ke kwana a cikin shi haka. Kai tsaye na nufa hanyar shiga cikin gidan inda aka tare ƙofar da wani ƙaton katako mai kama da ice. Da sallama na kutsa kaina cikin gidan inda na tsaye tana sauraron Mariya da ke wasu dole fatan faɗan haukar da suka zo musu da shi. Ganin da ta yi min na shigo ya sa ta tsayawa da maganar da take yi. Da inda ta ga ta tsaya ta ƙurawa ƙofar shigowa gidan ido ya sa ta waigawa ita ma da sauri ta kalli ƙofar gidan. Cak na tsaya guri guda don jin da na yi numfashi na yana ƙoƙarin ɗaukewa. Sakin abin kaɗin da ke hannunta ta yi ta faɗi ƙasa don kaɗuwar da ta yi. Ta ce, "Shin Fatima ke ce kuwa kika zo ko kuwa idona ne yake min gizo?" Gudu-gudu da sassarfa na isa gurin inna ta na rungume ta. Abin mamaki ita ma inna rungume ni ta sai kuma muka sa kuka ga baki ɗayan mu ni da inna a lokaci guda. Muryar da nake bege nake tunawa in yi kuka ko kuma ya hana ni barci na ji yau kamar a mafarki a bayana. Take cewa, "Shin Fatima wannan kuwa ke ce kuwa?" Wani irin juyi ne tare da sakin inda na faɗa ma Hafsi muka rungume junanmu muka ɗan ɗago muka ƙara kallon junanmu. Sai kuma muka ƙara rungume juna cikin ƙarfin hali sai muka sa dariya cikin murya mai cike da farin ciki. Ta ƙara ɗago ne ta ce, "Wallahi Fatima har yanzu ban gaskata cewa ke ce ba." Na ƙara rungumo su lokaci guda ita da inna ina faɗin, "Ƙasa, ƙasa, I miss you," sai kuma na sa kuka mai tsuma rai. Ta bayana na ji muryar Aisha tana faɗin cikin Larabci cewa za ta yi fitsari. Na ɗan ɗago fuskata da ya caɓa-caɓa da hawaye na dube ta na ce ta zo in cire mata wando in kai ta. Sai a lokacin su inna suka ga Aisha da muke tare sai kuma kallo ya koma gurin ta kowa da mamaki fam a zuciyar shi. Mariya da ta gane ko me Aisha za ta yi sa ta yi saurin riƙo hannunta daga wurina zuwa bayi. Hafsi ta ƙara matsowa kusa da ni ta ce, "Shin Fatima ke ce haka shin?" Cikin mamaki take ta faman taɓa min jikina cikin mamaki. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk labari ya karaɗe gari Dogon Daji cewa ai Fatima ta dawo daga inda Gajiya ta sai da ita. Mutane sai tururuwar zuwa gidanmu suke yi don tabbatar da zancen. Wani kuma suna zuwa don gulma ne saboda irin yadda ake faɗa musu na koma kuma na zo da ɗiyan Larabawa tare da ni. Malam Abu ya sa aka shigo min da kayana cikin gidanmu da taimakon Mariya duk aka shiga da kayan ɗakin innanmu. Duk da lokaci ya ƙure amma Malam Abu direba ya ce a lokacin zai koma Kano wai. Wasu jallabiya masu kyau na mata na bashi ya kai wa Safiya da Amma. Shi kuma na bashi irin ta maza sai Hajiya Umma da na baiwa turare da tasbaha mai tsada. Sai fura ta shinkafa Sai fura ta shinkafa dakar hannu da nono mai kyau inda ta bayar a kaiwa Hajiya Umma. Na san cewa idan na ba su tun a can Kano ba za su karɓa ba saboda kawaici. Shi yasa ne wannan dabarar na bari sai Malam Abu zai koma in bashi saƙo ya kai musu. Yawanci za ka ga cewa idan tafiya ta riske ka har maraice ma za ka wuce wasu 'yan garuruwa da wutar lantarki. Amma da ka shiga garin da za ka ko ɓangaren da kake sai ka ga dindin babu wuta. Sai baƙin duhu ko 'yan haske a 'yan tsirarin shagunan ƙauyen. Da haka na lura cewa tun zuwa na har yanzu NEPA ko ƙil ba su yi mana ba da wuta. Har kusan ƙarfe 10 na dare jama'a ke ta shigo min barka da zuwa. Ban ƙara samun lokacin zama da 'yan uwana ba tun bayan isowata da muka ɗan keɓe da su. Mariya ce ta raka wasu gungun mata da suka fita a ƙarshe, sai ta bi bayansu ta sa wa ƙofar gidanmu sakata ta yadda ba wanda zai ƙara shigo mana gida kuma daga wannan lokacin. Hakan ya sa muka ɗan samu damar zama da 'yan uwana a wannan lokacin. A hankali na tashi daga inda muke zaune da su Hafsi na koma inda Inna take zaune tana kallon mu cikin so da ƙaunar irin ta uwa da yaranta idan sun haɗu. A hankali na riƙo hannun Inna tare da wasu irin hawaye masu zafin fita daga ido, masu ɗacin sauraro a kunnuwan mai jinta. Na ɗago fuskata da ya yi taɓa-taɓa da hawaye na dube ta na ce mata, "Inna, don Allah ki yafe min duk abin da na aikata a bayan tafiyata, wanda duk iya ƙoƙarin da na yi in ga cewa na dawo gida gurin ki lafiya Allah bai nufa ba." Da sauri ga baki ɗayansu da tun da na fara magana suka yi tsit suna sauraro na suka kai kallon su ga Aisha, wacce ke kwance saman gadon ƙarfen Inna tana barci da alamar duk zafi ya dame ta da sauro. Na ɗan yi shiru na kasa ci gaba da magana da nake yi saboda ƙunar da zuciyata take min. Dan ban san ko da wani ido zan kalli inda na faɗa mata cewa na yi aure ba a can. Ba tare da saninsu ba har ma da cikin wata 5 a cikin jikina. Inna kuka kawai ta sa ita ma, don ko ban ƙarasa zance na ba, ta san cewa ba magana mai daɗi zan faɗa ba a wannan lokacin. Saboda yadda ta ga ina kuka wiwi. Hafsi ce ta taso ta zo inda nake gurfana a gaban Inna ta ɗan rungume ni ta ce min, "Fatima, ki bar kuka haka, kin ji? Ganin ki ma dai da muka yi ya wadatar da mu da komi wallahi. Kin san cewa duk mutum baya wuce ƙaddarar shi. Tunda Allah ya nufa kin ka dawo gida lafiya, limi, ai mu godiya za mu yi ga Allah. Duk abin da ya faru da ke ba laifinki ba ne Fatima, ko kusa ba ki da laifi sam cikin wannan harkar, tunda ba ke kika kai ta da kanki, tunda ba ke kika kai kanki da kanki ba, kai ki aka yi. Kin ga ko laifi ai yana ga wacce ta kai ki." Wani sabon kuka na sa sosai a lokacin da ta faɗa haka, ke ko ki share hawayenki mana kin ji? Mariya da ke gefe guda tana sauraron mu ta ce, "Shin wai meye ne abin kuka? Ai kowa ma da kika gan shi, shi ma da abin faɗi. Kowa yana da abin faɗi a kan shi. Ba gare ki ne aka fara ba." Sai yanzu na gane nufin su da sauri na kalli Inna na ce mata, "Wallahi, wallahi Inna, tun da na bar ki ban taɓa aikata zina ba a rayuwata kuma ban taɓa ɗaukar abin wani ba." Da sauri suka ƙara kallona cikin mamaki da ya bayyana a fuskokinsu lokaci guda. "To, wannan ɗiyar fa?" In ji Hafsi tana kallona cikin tambaya da son ƙarin bayani. Da sauri na kalli inda Aisha take kwance abinta duk da kuka nake yi a lokacin sai da tambayar ta ya sa na yi murmushin ƙarfin hali don jin inda suka dosa da zancen. Na ce, "Wannan ina na isa haihuwarta? Ai za ku ce ƙila ina hauka ne ko? Yaushe na bar gida da har zan haifi wannan 'yar?" Aisha yarinyar wata abokiyar zaman mu ce a Saudiya. Ta bani ita tun tana 'yar ƙarama nake tare da ita, shine da zan dawo ta ce in zo da ita kada zumuncin mu ya yanke. Uwarta na Saudiya, ubanta kuma mutumin Sudan ne, ya daɗe da rasuwa. Shiru ɗakin yayi, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Shin ko menene Anti Fatima? Shin ko ma menene Anti Fatima, ai haƙuri za mu yi da shi kawai tunda har Allah ya maido mana da ke gida lafiya, shin me ya rage kuma? Duk wani wanda ya magana ai shi ya jiyo kuma. Ko yanzu da suka yi tururuwar tahowa inda kike da sunan sun taho miki barka da sauka lafiya, wallahi duk ƙarya ne suka yi. Sun zo ne su gani da idanunsu. Musamman ma da suka ga wannan yarinyar da kuka taho da ita. To me suka yi nufi da hakan, Hafsi? Hafsi ta ce su dai suka sani wallahi.
Duhuwar mutum mai ƙosai. Ina jin su amma ban ce musu komai ba sai ma shirin da na kawai a lokacin. Ina nazarin ko yaya za su fassara wannan cikin da ke a jikina yanzu, saboda gashi dai daga irin hali na mutanen ƙauye saboda gulma har suna ɗaukar Aisha a matsayin yarinyata. Yaushe har na bar garin da zan iya haihuwar kamar Aisha 'yar shekara kusan 9. Shiru ne kawai ban ƙara cewa komai ba daga hakan. Wannan rana ta kasance mara misaltuwa a gare ni don duk wani abu da nake yi tamkar mafarki nake ganin shi. Wai yau ni ce a gaban mahaifiyata da ‘yan uwana kuma a ƙasata ta haihuwa. Babu wani fargaba ko shakkun korar kare da ake wa mutane saboda rashin galihu in ba dai taimakon da na samu ga Sharif ba. Gabana ne ya faɗi dam saboda tunawa da na da zancen Sharif. Tun da na iso sai yanzu na tuna da Sharif. Saboda farin cikin da na yi na kasancewa ta a gida tare da kowa nawa. Mun kusa raba dare muna hira da ‘yan uwana da mahaifiyarmu, barci ya ƙaurace wa idanuwanmu don murnar wannan ranar. Suna bani labarin abin da ya faru bayan tafiyata. Dariya muka dinga ƙyalƙyalawa sai da inna ta yi musu maganar cewa su bari in kwanta in huta saboda ina tare da gajiya a jikina. Gobe ma rana ce tunda ina garin. Mariya ce ta gyara min inda zan kwanta wai saman gadon inna tare da Aisha. Na san cewa ba zan ji daɗin kwanciya haka ba saboda ƙarantar gadon, da haka sai na ɗan waye ce da cewa ai zan kwanta a ƙasa kusa da inna ta ne yau. Ke Mariya, ki je ku kwanta ke da Aisha kawai. Wannan ranar kusa da mahaifiyata na kwanta inda ita da Hafsi suka sa ni a tsakiyarsu saboda mijin Hafsi ya bar ta ta kwana gida yau don murna. Haka muka gwamutsu dukkaninmu cikin ɗan ƙaramin ɗakin inna na laka. Duk yadda nake a gajiya hakan bai bani damar yin barci ba. A wannan daren sai juyi nake yi saboda tunani da farin ciki, yau ni ce a ɗakin inna kamar a mafarki. Ban wani daɗe da fara barci ba na ji an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Saboda sabawar da na yi na zuwa yin sallar asuba a masjid ya sa na kasa komawa barci. Miƙewa ne tsam daga kwanciyar da na yi da niyyar zuwa yin ɗauro alwala don in zo in yi nafila, sai na ga ashe har innata ta riga mu tashi. Saboda zaune na ganta tana tasbihi, a zuciyata na ce Allah sarki inna, ashe tana nan da wannan yawan ibadar nata da na sani. Ko da na idar da sallah ban bar lazumi ba har kusan ƙarfe 7 na safe. Sannan na miƙe tsaye na fita waje. Inda innata da Hafsi ke ƙoƙarin dama koko da kuma zuba ruwa a cikin wani flask don shan tea. Ina ƙoƙarin zama in gaida inna da Hafsi ne na ji muryar inna tana faɗin, "Fatima, me kika fito yi yanzu? Sauri ki koma ki barcinki. Kin fa san cewa kanki yana iya miki ciwo." Na ce wallahi inna na so in ƙara yin barci sai dai da na gan ku a waje kuna aiki ne. Sai wani hamma ya zo min na ƙarasa zancen cikin yin hamma. Da sauri inna ta ce maza tashi in koma ɗaki ki samu wuri ki ɗan huta kin ji? Kin yi doguwar tafiya. Hutawa dai kike buƙata. Ba musu na juya don gaskiya a gajiye nake dama. A natse na tashi na koma ɗaki na ɗan samu guri gefe guda na ɗan kwanta kafin wani lokaci sai barci ya ɗauke ni mai nauyi kuwa. Kusan barcin minti 35 ne a cikin barcin lokacin sai na dinga jin kamar ana kiran sunana a lokacin na tashi zambar. Kawu Salihu ne tare da mai gari suka shigo cikin gidan inda yi min barka da zuwa tare da wasu dattijan gari kusan su 10. Da ganin su ka san cewa tunda suka tafi masallaci wurin sallar asuba ba su koma gida ba. ‘Yar kulu, ‘yar kulu, barkanka dai da wannan arzikin. Ashe Fatima ta dawo gida. Ta ce ranka shi daɗe. Allah sabbanani, Allah ya dawo, Allah ya yi dawowarta, sannu da arziki kin ji. Wannan ɗiya Allah ya yi mata arziki tunda ya maido mana da ita gida lafiya. Daidai lokacin na fito cikin wata doguwar rigar da na zura a jikina cikin ladabi na durƙusa har ƙasa ina gaishe su. Kusan bakin su guda suna faɗin an gaishe ki, an gaishe ki, sannu kin ji, barka da arziki. Fatima, sannu Fatima, kin dawo lafiya, yaya kika baro su a can? Ina ta karɓawa ina faɗin lafiya ƙalau na same ku lafiya. Wannan ya leƙo ya ce min Fatima, mai gari ya ce min Fatima ashe Saudiya aka kai ki. Sai daga baya muka ji duk mun shiga cikin wani hali da kika ɓata. Allah da Annabi, Allah da Annabi dai sun yi gaskiya wallahi. Komi ka bar ma Allah insha Allahu kana ganin sakayya, za ka ga sakayya. Ki ga dai duk muka tada hankulanmu cewa gajiya ta tafi da ke. Sai dai bayan nan muka ji cewa kina Saudiya gurin Alhaji Ayuba da kika ba saƙo ya kawo mana. Da kika ba da saƙo ya kawo wa tsohuwarki, sannu kin ji, sannu sannu ‘yar 'Yar kula an gaishe ki, barka da wannan arziki, kin ji wallahi an yi arziki. Yanzu sauran 'yan tawagar hakimi suke faɗin hakan. Duk maganar da suke yi ina gefe na tsuguna na dukar da kai na ƙasa cikin ladabi da biyayya. Ba su ɗauki wani dogon lokaci ba suka yi mana sallama suka tafi. Ɗaki na shiga da sauri na buɗe wani jaka na fito musu da casbaha da 'yan turare masu ƙamshi, sai jallabiyar maza mai kyau na ba mai gari. Mariya ce ta sheka da gudu ta kai min saboda sun ɗan yi nisa kaɗan da gidanmu kuwa. Abin karin kumallon safe aka dinga aiko min da shi daga gidajen 'yan uwa da abokan arzikin innarmu. Kamar su masa, koko da ƙosai, sai tuwon shinkafa da aka lima miya a ciki. Wata sabuwar zance kuma da ya ɓullo min shine duk da ina ta bata gane cewa ina da ciki a jikina ba, amma sai da Tumba maƙwabciyarmu ta gane cewa akwai ciki a jikina hakan. Saboda tsabar gulma koyaushe Tumba tana gidanmu zaune wai tana taya mu karɓar 'yan zuwar mun barka da dawowa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.